Mun ji fashin baki akan shi mahimmancin wannan kati wanda da shi ne za a iya kaɗa ƙuri'a a tarayyar Najeriya.
Hakika.
Bari mu tsallaka mu ji bayan mutum ya tanaji katinsa, yau gashi muna rana ta Alhamis, gobe Juma'a, jibi Asabar, wanda a jibi ne za a fara kaɗa wannan wato ainihin ƙuri'a.
Na'am.
Ya yi masa tanadi, ya masa ɓoyo irin yadda ake ɓoye gwal ko wani abu makamanci haka ko kuɗi.
Haƙiƙa. Haƙiƙa. Fiye da haka ma.
To ga ranar Asabar ta tunkaro, me ya kamata ya ƙudirce ko kuma ya sa a cikin jakarsa ya ƙulle, wanda idan ya je wajen wannan zaɓe zai zazzage shi ya yi amfani da shi?
To alhamdulillah, abin da nake murna da shi, wannan kuma wannan tambayar taka sai kuma ta nuna min wani abu da nake hasashe.
Na'am.
A da can idan an ɗauki lokacin da aka fara zaɓuka, musamman daga 99 zuwa 2003 da irin wannan abin, za a ga mutane ba su waye ba, ba su ɗauki muhimmancin zaɓen da shi kansa da yadda za a yi zaɓen ba. So amma bayan nan gurin za a ga cewa yanayin ya canja zuwa yanzu. Kuma wani abu da daɗa kuma fitowa fili, za a gani cewa mafi akasari yanzu wanda za su yi zaɓe matasa ne.
Ba kamar da ba.
Idan aka ce matashi shine wanda ɗan shekara 18 zuwa abin da ya kai shekara 50, ko kuma afwan za a iya cewa shekara 40 ko da haka. Wannan kuma mutum ya zama to kar su ce na shigo musu da wasu daga ciki ba.
Kar matasa su ce ka shigo musu da tsofaffi.
So idan aka samu wannan damar, su ma suna ɗaukar kansu matasa.
Na'am.
Eh, a sai a ce matashin dattijo, ai bai yadda a ce da shi dattijon dattijo ba. So idan aka samu wannan damar ɗan ƙasa, to lokacin da i mallaki abin da zai kaɗa ƙuri'a da shi, sannan shi kuma waye shi?
Na'am.
To yanzu mutanenmu gaba ɗayan sun zama to masu hankali ne. Alhamdulillah, hankali ya wadace mu, tunani ya wadace mu, ilimi an yi karatun nan, kuma gashi nan faɗakarwa ta gidajen yaɗa labarai ta kuma kafofin sada zumunta. Idan ka duba za ga cewa matasa abin da suka fi mai da hankali a kansu shine musamman wanda suka san abin da suke yi, da kuma iyaye gaba ɗaya za ga ana daɗa yaya me ya kamace mu ne akan wannan. To abin da nake
Wato kenan yanzu ciwon kai aka sani, ake ƙoƙarin a magance matsalolin da ke akwai da kuma samar da abubuwa na more rayuwa.
a magance matsalolin da suka ba da abin da zai yi. To mafi akasari yanzu abin da nake kuma iya faɗa akan wannan tunanin shine a lokacin da ka riƙe wannan katin zaɓen, abin da zaka kwatanta shi da rai.
Na'am.
Katin zaɓe daidai yake da ranka, amma ga wanda yake da hankali, domin masu iya magana suna cewa mai hankali shi ke gane farfarar tinkiya ko.
Tinkiya haka.
To idan a ce shi yanzu ranka, kula da lafiyarka da tsaronka da kuma a tattalin arzikinka, 'ya'yanka, iyalanka, jikokinka za su zo, yana fa nuna musu cewa ga fa abin da da shi zan iya kyautata rayuwarsu ko kuma zan lalata shi.
Dukiyarka, jin daɗinka da komai. Kenan ya ta'allaka da wannan katin da ake gani ɗan ƙanƙani?
Wannan katin da ake gani ɗan ƙanƙani shine ya ta'allaka da dukkan wani abu da kake nema a rayuwarka irin ta duniya, kuma da shi zaka nemi rayuwarka ta lahira.
Na'am.
To da haka kenan abu guda biyu mutum yayi zai ƙudurce kyawu mai kyakkyawa a duniya, sannan kuma da samun kyakkyawa a lahira.
Na'am. Na'am.
Idan ya kyautata tun da jin a ransa cewar shi zai fita zaɓen nan ne don me? Na farko abin da ya kamata yi ga wannan ya zamto cewa musulmi, idan muka fara da musulmi, wani misali wanda kuma na tabbatar kowa zai iya fahimtarsa zai gane.
Na'am.
A matsayin duk musulmi idan ka ɗauke shi, ina son Allah, yana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam haka.
Yanzu aka ce gobe sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi, mana da mai sauraro da mai kallo isa kwatanta a kwakwalwarsa. Yanzu a ce ya haɗu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama gobe ko jibi, sai ce da kai da ka ɗauko katin zaɓen nan gobe idan ka je me za ka yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa za ka zaɓa? Na tabbatar ni dai hankalina zai tashi ne, sabida me? In dawo da tunani na can, menene ya kamata da ni? Me ya tanadin da ni wa 'ya'yana? Me ya tanadin da ni wa al'ummata? Me ya tanadin da ni wa mutanen garinmu? Kaga dole wannan sai na tuno a cikin karatuna a kansa, addinina da abin da ya kamata da shi.
Addininka da sauransu.
To shin waye zan zaɓa? Kenan sai na ƙudirce wane da wane, mutane biyu ne ko mutane uku ko mutane 20 da aka zuba mana cewa za mu zaɓa. Wanne fi daidai da addini? Wanne fi kusa da addini? Wanne ne ba azzalimi ba? Wanne mai gaskiya a cikinsu? Wane ne ya zamto cewa mai tausayi? Wane ne dan baragada? Waye kawai dan ashashe gare? Waye dan amore? Waye dan neman mata? Waye dan iska? Waye mai kirki? Duk gaba ɗaya muna da hankali.
Haka.
Kuma kowa zai yi ina sani. Mai yiwa jam'iyya ta bambanta ku da shi. To amma yanzu da a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imam wannan tambayar, na tabbatar ba za ka kallo da jam'iyya ba. Abin da za ka yi tunani da shi kawai kai mutum za ka koma kana tunani. To ashe wannan tuna dole sai ka fitar da ita, saboda to ka tabbatar cewa ubangijin Annabi Muhammad ina ganin ka.
Wato gaskiyar za ka yi ƙoƙarin fitar da ita.
Wannan duk mun karanta a hadisi na biyu lokacin har da muna yara har yanzu ko fa in lam takun tara. To idan wannan tunanin ya zo kwakwalwar mu, haka kenan mun yi nasara. To yanzu idan na je zan yi zaɓe, cancanta zan bi.
To ina ganin ɗan uwa ka kwararo.
Kaga kenan tanadi kenan.
Gashi kuma lokaci yana ɗaga mana hannu, za mu tafi hutu, kana sai mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda wannan shiri namu yake tafiya, sai dai za mu je hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya, a inda wato ainihin ɗan uwa ya kwararo da bayaninsa.
Yayi kyau.
Amma fa kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.